Wai malam ta uku, Malam Muawiya yana cikin sahabbai ne? Muawiya na ga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Muawiya dan Abi Sufyan. Duk malaman da suka kawo sahabbai a cikin tarihin su, irin su Ibn Hajar, Ibn Albar, Ibn Athir da su waye, duka suna kawo Muawiya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Imam Zahabi altafan shi ya kawo Muawiya da tarihinsa da tarjamarsa da manaqib nashi da darajojin da yake da shi. Muawiya sahabi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta a ƙarshe ƙarshe kamun amul fate, kafin a ci Maka da yaƙi, amma yana ɓoye musuluncin shi sai da aka fato Maka sannan al'amar musuluncin shi ya bayyana. Ina fatan fahimta. To amma abin da na san wannan tambayar take ishara gare shi su ne waɗansu waɗanda ko dai 'yan Shi'a ne zindiƙai ko kuma ahalus sunna ne gidadawa waɗanda ke ruɗuwa da duk abin suka gani a rubuce. Su biyu ne suke wannan abin. Amma ahalus sunna, malaman sunna waɗanda suke ahalus sunna, suna kiran Ibn Muawiya matsayin sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma wanda yake da wasu falaloli da darajoji. Amma wancan guda biyun 'yan Shi'a dama kun san sun condemn ɗin dukkan sabon manzon Allah ne sai mutum huɗu. Bai sai da kowa a matsayin sahabi ba sai Aliyu, sai Miqdadu, sai wane ɗan Aliyu, Miqdadu, Salman al-Farisi, sai waye, su kwara huɗu suka da shi na Ammar bin Yasir. Su a wajen su duk wa'annan su ba sauran ba sahabbai ba ne, har Abubakar da Umar. Wannan kuma ba a ta taso ba a ma kallon magana su kamar da malamai ke faɗa. To cikin ahlus sunna wanda suke samun rudani shine sai su karanta sira ta Muawiya, idan suka gano wasu kurakurai a ciki, wannan kurakuran sai su kasa treating ɗinsu yadda malaman sunna suke treating ɗinsu. Shine malaman sunna sun riga sun gama magana kan Muawiya, mutum ne wanda yake da kyawawan ayyuka da mahasin da yake da su, wanda yake akwai wasu kurakurai sun shiga cikin rayuwarsa. To wayannan kurakuran suna nan matsayin kurakurai, wayancan kyawawan ayyuka suna nan kyawawan ayyuka din. Da haka wayannan kurakuran ba sa iya rushe wancan kyawawan ayyuka din. Inda haka ne mu duka ba wanda zai tsira a cikin mu. Dan ni ma ina da nawa kurakuran, in kai condemn ka kalli kuskure na ko wannan karatun ba za ka ji ba, in ka gani ma sallama ba za ka amsa ba. In za ka kalli na kuskuren, kai ma zan kalli naka, ba wanda zai tsira kenan a duniya. Amma me ake kallo? Innal hasanat yudhibuna sayyi'at, kyawun ayyuka suna tafiyar da miyagun ayyuka. Wannan abu da na karrara maka shine maganar da al-Imam Ibn Taymiyyah yayi a cikin littafinsa wannan mai yake da suna Minhaj Sunnatin Nabawiyya da dai sauransu. Kuma malaman musulunci na ahlus sunna suna cewa duk wanda kaga yana taba Muawiya, to Muawiya labule ne na zindiƙanci. Da kaga mutum yana bankaɗa labulen Muawiya na cewa Muawiya kaza mai kaza, ya ce ka tabbatar da wannan zai kai ga har Abubakar, har kowa cin sa bai sai ya taɓa. Ina fatan fahimta. Da haka kakkaru cewa a ce maka eh to Muawiya ai ya canza tsari, ya kawo ɗan shi yasa wane ne. Malam bai sai da wannan abin, sun ce kuskure ne wannan abin dai, wasu kuma sun ce maslaha ya kalla. To kakka wuce wannan abin, kar ka mai da ka ce laifi ye kaza ye kaza, a'a, ba shi inda malaman suka tsaya. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah samu dace. To in ba manta ba mun kwana ne babu hal yasta'sir.